Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Ga labaran Al'umma TV tare da ni Rabi'atul Adam. Farko ga muhimman kanun su. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya wa sabbin dokokin haraji hannu. An ƙaddamar da shirin ƙarfafawa mutanen Arewa amfani da gas wurin girki. Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Jihar Zamfara ta yaba wa gwamnatin jihar bisa inganta kiwon lafiya a jihar. Kwamitin amintattu na PDP ya yi watsi da matakin da shugaban jam'iyyar ya ɗauka. Hare-haren Isra'ila sun kashe Falasɗinawa 40 a Gaza. Ga cikakkun labarin. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa ba za ta fara aiwatar da sababbin dokokin haraji da shugabanta Tinubu ya sanya wa hannu ba, sai a watan Janairun shekara ta 2026. Da yake yi wa manema labarai jawabi bayan bikin sakawa dokokin huɗu hannu, shugaban kwamitin hukumar tattara harajin Zacch Adedeji ya ce za su kammala tsara komai kafin lokacin aiwatar da su. Ya ƙara da cewa za su yi amfani da tazarar wata shidan wajen baiwa waɗanda ke da alhinin aiwatar da dokar damar shiryawa da kuma tabbatar da cewa an wayar da kan dukkan 'yan Najeriya game da dokokin. Ya tabbatar da cewa sakawa dokokin hannu ya sauya sunan ma'aikatarsa daga Federal Inland Revenue Service zuwa Nigeria Revenue Service. Gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da wani shirin tabbatar da amfani da gas wurin girki ya shiga yankunan arewacin Najeriya. Ƙaramin ministan man fetur na Najeriya, Ekperikpe Ekpo ne ya ƙaddamar da shirin a garin Sokoto. Lokacin da yake jawabi a wurin ƙaddamar da shirin, gwamnan jihar Ahmed Aliyu ya ce matakin zai taimaka wajen rage dogaro kan amfani da itace wajen girki, lamarin da ke cutar da muhalli musamman a jihohin Najeriya da ke iyaka da hamada. Ahmad ya buƙaci masu ruwa da tsaki su yi ƙoƙarin ganin farashin gas ɗin yayi daidai da ƙarfin talaka. Ya ƙara da cewa matuƙar ana so wannan shiri ya yi tasiri, dole ne a samar da gas ɗin LPG a wadace kuma cikin rahusa ga mutanen Najeriya masu matsakaicin ƙarfi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sasanta gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara da ministan Abuja Nyesom Wike, kamar yadda fadar shugaban ƙasar ta bayyana. Wike da Fubara sun shafe tsawon lokaci suna faɗa da juna, abin da ya kai ga ayyana dokar ta ɓaci da dakatar da gwamnan na tsawon wata 6. A cewar Wike, komai ya wuce, mun amince mu yi aiki tare saboda mu 'yan uwan juna ne. Shi kuma Fubara ya ce abin da jihar Rivers take buƙata shine zaman lafiya, kuma za mu yi komai don tabbatar da hakan. Shugaban Majalisar Gudanarwa na Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Jihar Zamfara da ke Tsafe, Farfesa Jafaru Makau Kaura, ya bayyana godiyarsa ga gwamnatin jihar Zamfara bisa jajircewa da take yi na inganta harkokin kiwon lafiya a jihar. Ya kuma yaba wa jagorancin Gwamna Dauda Lawal bisa yadda aka mayar da hankali kan kwalejin. Wakilinmu yana ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Farfesa Ƙaura ya bayyana hakan ne a lokacin wani ziyarar gani da ido da aka gudanar a kwanan baya na kayayyakin kwalejin da ayyukan gyara da gwamnatin jihar ta yi, bayan wata ganawa da mahukuntan kwalejin. A cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na kwalejin, Jamilu Sani Tsafe, ya fitar, ta ce Farfesa Ƙaura ya yi kira ga gwamnatin jihar da ta ƙara gina wasu gidajen kwanan ɗalibai a harabar kwalejin domin samun sauƙin ɗaukar ɗalibai. Ya yaba da ƙoƙarin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Gusau da Tsafe, Kabiru Amadu, wajen samar da cibiyar horar da kwamfutoci CBT ga kwalejin. A yayin taron, shugaban kwalejin Alhaji Hamisu Yusuf Yalwa ya tattauna batutuwa daban-daban da suka shafi ci gaban kwalejin, inda ya ce a halin yanzu kwalejin na horas da kwasa-kwasai 16, daga cikinsu su 10 sun samu amincewa daga Hukumar Kula da Ilimin Fasaha ta Ƙasa (NBTE), da suka haɗa da cikakken izini guda uku da na wucin gadi biyar. Yanzu ana neman amincewar gwamna kan yadda za a ci gaba da sauran kwasa-kwasan shida.
Kwalejin na fatan ci gaba da bayar da tallafi daga gwamnatin jihar da masu ruwa da tsaki wajen inganta harkar ilimi da kiwon lafiya a jihar Zamfara. Labarun Al'umma TV.
Kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP ya yi watsi da matakin da shugaban jam'iyyar Iliya Damagum ya ɗauka da soke taron kwamitin zartarwa na ƙasa NEC karo na 100 da aka shirya gudanarwa a ranar Litinin 30 ga watan Yuni na shekarar 2025. Wakilinmu Bello Ɗan Hajiya Misau yana ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP ya yi watsi da matakin da shugaban jam'iyyar Iliya Damagum ya ɗauka na soke taron kwamitin zantarwa na ƙasa, wato NEC, karo na 100 da aka shirya gudanarwa a ranar Litinin 30 ga watan Yunin 2025. Hakan na kwamitin ya ce matakin da Damagun ya ɗauka na samar da Samuel Anyanwu a matsayin sakataren jam'iyyar ba shi da tushe a kundin tsarin mulki na PDP. A wata sanarwa da shugaban kwamitin amintattu, Sanata Adolphus Wabara, ya fitar, ya bayyana cewar kundin tsarin mulkin jam'iyyar PDP na shekara ta 2017 ya bayyana ƙarara cewar babu wani mutum ko ɓangare da ke da ikon soke ko ɗage taron shugabannin jam'iyya da aka yanke shawarar gudanarwa a taro na 99 da aka yi a ranar 27 ga watan Mayun 2025. Saboda haka, matakin soke taron da Damagun ya ɗauka ya saba wa kundin tsarin mulkin jam'iyyar ta PDP. Sanarwar ta kuma bayyana cewar ikirarin da Damagun ya yi na sake dawo da Sanata Anyanwu a matsayin sakataren jam'iyyar bai da tushe. Kwamitin ya ce har yanzu matakin da kwamitin gudanarwa na ƙasa ya ɗauka a zamansa na 600 na miƙawa mataimakin sakataren jam'iyyar, Architect Setonji Koshoedo, riƙon mulkin sakataren jam'iyyar shine sahihi. Kwamitin ya kuma jaddada cewar ba zai zuba ido yana kallon yadda wasu ke ƙoƙarin jefa jam'iyyar cikin rikici da rashin bin doka da oda ba. Sanarwar ta buƙaci dukkan 'ya'yan jam'iyyar da su girmama tsarin mulki da bin dokoki da kuma kafa jam'iyyar domin kiyaye martaba da kuma zaman lafiyarta. Ƙarshen rahoton kenan. Bello Ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
An buƙaci mata a jihar Bauchi da su fito a rinƙa damawa da su a harkokin siyasa. Hakan ya fito ne ta bakin shugaban ƙungiyar nan mai ƙoƙarin ganin an baiwa mata dama a harkokin yau da kullum, wato League of Women Voters of Nigeria reshen jihar Bauchi. Hajiya Zainab Muhammad ce ta faɗi hakan. Wakilinmu na jihar Bauchi, Bello Ɗan Hajiya Misau ne ya ce ta faɗi hakan yayin wata ganawa da manema labarai.
An gudanar da bitar yini guda ga mata a ƙaramar hukumar Misau da ke a yankin Bauchi Tsakiya. Wata ƙungiya mai rajin tabbatar da baiwa mata dama a majalisar ƙasa mai taken League of Women Voters of Nigeria ita ta jagoranci gudanar da wannan taro. Da take jawabin maraba da baƙi, babbar jami'ar shirin a jihar Bauchi, Hajiya Addaya Wale Baba, ta ce sun gudanar da irin wannan gangami ne domin nusar da mata su farka domin a ƙara ba su dama saboda muhimmancin su a tsakanin al'umma.
Wannan taron zai ba mu damar tattauna ƙalubalen da mu mata muke fuskanta wajen shiga harkokin mulki da kuma hanyoyi da za mu bi domin magance su. Za mu kuma saurari ra'ayoyi daban-daban daga gare ku domin mu samar da mafita mai ɗorewa. Ina fatan za mu yi amfani da wannan damar mu fahimci juna, mu kuma fito da ƙuduri mai kyau wanda zai amfanar da al'ummarmu gaba ɗaya.
Ke majalisa wanda ake so a ware kujeru na musamman a ƙara, ba wai daga cikin wanda ake da su ba, ana so a ƙara kujeru, amma waɗannan kujerun za a bar su zallan mata ne za su nemi wannan kujera. Misali yanzu a Bauchi muna da sanatoci guda uku, to an kai wannan kudirin majalisa wanda yanzu za a samu a Bauchi, za a samu sanatoci huɗu. PDP za su tsaye da mace, APC za su tsaye da mace, kowane jam'iyya ma za ta tsaye da mace. To mata su za su fito su yi takara a wannan kujerar.
Na mata a ƙarƙashin mu yake, muna jin ƙorafofi kala-kala na mata. Yau kun balle a ce an kawo mana komai har gida, a ce mana cewa gashi wannan namu ne, to me za mu ambata a cikin wannan? Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi.
Taron da ya samu halartar iyaye mata, likitoci mata, lauyoyi mata, 'yan siyasa, 'yan kasuwa da kuma shugabanni ɓangaren gargajiya.
An dai saurari tambayoyi tare da ba da amsoshinsu daga ɗaiɗaiku da kuma ƙungiyoyin mata duka domin ƙara gane manufar wannan taro.
Barista Hajara Ahmad Shaibu na ɗaya daga cikin mahalarta taron. Ta ce ita ma ta ji daɗin taron.
Barista Hajara Ahmad Shaibu na daga cikin lauya da ta kasance yayin taron, kuma babban mai bada shawara ne ga ƙungiyar 'yan kasuwa mata ta ƙaramar hukumar Misau. Ta ce wannan taro ya zo a lokacin da ake buƙata.
Kuma insha Allah za mu ci gaba da wayar da kan mutane akan ci gaban wannan bill ɗin. Sannan muna addu'a kuma Ubangiji Allah ya sa wannan bill ɗin, tunda already ya yi passing first reading, second reading, insha Allah dukan stages ɗin up to the assent stage, in Allah ya yarda wannan bill ɗin zai zama doka.
Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya.
Idan kuma muka zagaya ƙasashen waje, za kuma ku ji cewa hukumomin kiwon lafiya a Gaza sun ce hare-haren Isra'ila a cikin daren jiya sun kashe Falasɗinawa aƙalla 40. Tawagar masu aikin ceto sun kwaso gawarwakinsu daga wurare bakwai da aka kai harin. Guda daga cikin harin an kai shi ne sansanin mayaƙan Hamas da ke tsakiyar babbar kasuwar Gaza, wanda ya hallaka mutane 18. Shaidun gani da ido sun ce jami'an tsaro na gudanar da bincike kan masu satar kayan agaji yayin da jirgin mara matuƙi ya kawo harin. Sai dai rundunar sojin Isra'ila bata kai ga mayar da martani ba. Ƙasashen Egypt da Qatar na ci gaba da ƙoƙari na ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wutar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin in sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya wa sabbin dokokin haraji hannu. An ƙaddamar da shirin ƙarfafawa mutanen Arewa amfani da gas wurin girki. Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Jihar Zamfara ta yaba wa gwamnatin jihar bisa inganta kiwon lafiya a jihar. Kwamitin amintattu na PDP ya yi watsi da matakin da shugaban jam'iyyar ya ɗauka. Hare-haren Isra'ila sun kashe Falasɗinawa 40 a Gaza. Ƙarshen labarin namu na yau kenan. A madadin abokanan aiki, sani da na karanta muku, Rabi'atu Lawal Adam, nake ce da kuma assalam.